Kawo ƙarshen yaƙin nan ta hanyar amfani da diplomasiya, ai ni gani nake dole kan wannan ce, saboda ai Trump ya auna, ya duba gaba, ya duba baya, ya duba hagu, ya duba a dama, kan cewa babu wani abu da zai kawo ƙarshen yaƙin nan in ba diplomasiya ba. Abubuwan da ya kamata a bi kenan tun farko ma, da ba a ɗora abin a doron amfani da izgili wajen cimma buƙatar Amurka. Saboda ya dubi irin barazanar da aka yi wa mahukuntan Iran: an girke jirage na yaƙi, an jibge makamai a tekun Bahar Maliya, an yi duk wani amfani da wani harshe na tsoratarwa ta fuskar diplomasiya domin a tauna tsakuwa, domin aya ta ji tsoro, amma Iran ba ta razana ba. Kuma abin da yake kallo a nan gurin, matsaloli ne guda biyu da Trump ɗin yake kallo, wanda dole kan wannan ci. Na farko dai, yana kallon irin asarar da ita Amurka take tafkawa yau wata guda da kwana ɗaya tun lokacin da aka fara wannan yaƙi, irin kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe wanda yaƙin ya laƙume suna da yawan gaske. Kullum ta Allah ba ya fahimci cewa a duk duniya, a duk ranar duniya, Amerika na asarar kuɗi, dala na gugar dala, dala biliyan da, musamman ta hanyar makamai na zamani wanda take amfani da su, wanda aka kera su da kuɗi da yawa. Kuma abin takaici, sai masana tsaro da masu bibiyar yaƙin suka kalli abin a doron wani koma baya ne ta fuskar manufofin Amurka a wannan yanki. Saboda in aka tsaya aka duba menene ribar yaƙin, makaman da ake takama da su da jiragen yaƙin da ake amfani da su makamai ne na zamani. A cikin kwana 31, Fadil, idan aka riga aka duba, za a ga Amurka ta yi asarar kuɗi, dala na gugar dala, har dala biliyan 31. Ta wani hannun kuma Iran tana amfani da makamai na gida, locally made weapons, waɗanda 'yan mata ne ma wanda ba su yi auren fara ba suke kera wannan makama. An nuno su a masana'antun suna kera irin wannan. Kuma yadda ita Iran ba za ta iya kasancewa yau an waye gari ba ta da makamin da za ta jefa, ko makami mai linzami, ana jefawa ana replacement, ana mai gurbi da wani. Yadda ka san da yadda mai dan wake ta cike jefa dan wake a tukunya, ka san ana tsamewa, ana zuba wa kwastomomi, hannun yana jefa wani dan waken, yaushe dan waken zai zo zai kare? To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga asarar ya hango da koma bayan tattalin arzikin ƙasa a wannan yanki na Gulf. Kuma babban abin da yake hana Trump bacci, yake bacci da ido ɗaya a rufe, ido ɗaya a buɗe, shine ɗimbin asarar da Amurka take a wannan yanki na Gulf, musamman inda Amurka take da military bases, take da sansani, musamman inda take da dukiya da kuma inda kadarorinta suke a jibge a wannan yanki na Middle East. In yaƙin bai zo ƙarshe ta hanyar
Miliyoyin al'umma ne suke ta zanga-zanga ganin cewa dole ba sai an tsige Donald Trump, dole sai an juya musu wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin tana nema ta ja musu asarar ƙasar Amerika, ta jefar da Amerika wanwar a idon duniya. Sannan kuma komai na rayuwa ya yi tsada. Su kuma saba ganin wannan ba, sauƙi suka saba gani a rayuwarsu. Suna nan a White House sun yi cincirindo. Kai, a taƙaice ma Donald Trump da kira aka fitar da shi daga gurin. Wata majiyar ta ce fa kamar yadda masu zanga-zanga suke tabbatarwa da gwamnatin Amerika cewa a dakatar da yaƙi, a dakatar da yaƙi, ba ma son yaƙi, ba ma son yaƙi. Nan take masana siyasa suka fara fassara akan abin da yake faruwa. Suka ce Amerika ta ɗauki karnuka da dama ba a taɓa tara al'umma da suka fito, da maƙiyan mutum da masoyan mutum da wanda ma ba su da hannu da shuni akan siyasa ko kuma a fannin mulkin ma abin da yake faruwa, gaba ɗaya sun fito sun yi cincirindo, suna nuna ba sa goyon bayan Donald Trump. Kuma kada mu manta cewa shi Donald Trump baya ɗaukar shawarar kowa, ba wai kuma iya state ɗaya ne kawai aka fito aka yi wannan zanga-zangar ba. Su fa al'ummar manya-manyan state ɗin United States of America ne gabaki ɗaya suka fito na ganin ba sa buƙatar Donald Trump ya ci gaba da mulki, ya sauka, ya ba su ƙasar su, ya ba wanda za su iya. Kamar mutanen New York sun fito, Washington sun fito, Philadelphia sun fito, Chicago sun fito, San Diego sun fito, Los Angeles sun fito, da shauran ƙananan ƙananan state ɗinsu. Duk sun fito sun nuna ba sa buƙatar Donald Trump, da masoyan nasa da maƙiyan nasa da wanda ma ba sa siyasa, kuma sun ce a sa shi a kotu. Da masu zanga-zangan suka yi rubuce-rubucensu na cewa wannan yaƙin ya ishe su, wannan yaƙin ya ishe su, manya da yara da tsofaffi har da na goyi an fito da shi wannan zanga-zangar na ganin cewa rayuwa ta yi tsada, komai ya tsada. Tun da Donald Trump ya hau wannan mulkin, sai muka gano cewa akwai wata guguwar siyasa da take jansa, wanda wannan guguwar siyasa da take jansa ba ta shafi Amerika ba. Yaƙin ba na Amerika ba ne ba, siyasar da take tafiya ba ta Amerika ba ne, amma ya je ya cusa kansa a ciki.
Kuma wannan abin yana jansa. To wannan igiyar da take jansa ba igiyar yankin Amerika ba ce ba. Mu ba ruwanmu da wani maganar wai a jashi ko kar a jashi. Mu dai ka dakata mana da wannan yaƙin. Bayan ka dakata mana da wannan yaƙin, ka sauko, ka je kotu, za a kai ƙara, dole sai an maka hukunci akan abin da kai mana, saboda rayuwar mu mun sha wahala a cikin wannan tsokokun lokacin. Dattijawan ƙasar Amerika suka ce sun jima lokaci da ya wuce mai yawa ba a taɓa ganin irin wannan zanga-zangar ba, na adadin mutane da suka fito by billions people, na ganin dole sai Donald Trump ya sauka da kan mulki. Kuma suka ƙara da cewa kada ka yi tunanin akwai wata barazana da za ka iya mana wanda ko gwamnatin ka za ta yi mana ta samu koma cikin gidajenmu mu zauna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka ce abubuwan duk kullum ƙara hauhawa yake yi. Fetur muna siyan sa da tsada, kai transportation muna tafi da shi da tsada, makarantun yanzu sun ƙara tsada, abincin da za mu ci ya ƙara tsada, komai na ƙasar America tun lokacin da ka zo ka hau wannan mulki muke cikin wannan wahala. Ka ja mu wata guguwa wacce wannan guguwar ba guguwar ka bace ba. To saboda haka muna buƙatar fa dole sai ka sauka, ba kuma inda za a yi ba inda za mu koma. Kar kai tsammanin za mu koma gida mu je mu zauna mu zuba maka ido ko a mana wata magana wacce za ta kwantar mana da hankali. No way, babu. Kamar yadda masu zanga-zangar da suka fito suka faɗa da murya mai ƙarfi, akan me za mu biya kuɗin tiket ɗin wannan yaƙin? Akan wace hujja ce ta sa za mu biya kuɗin tiket ɗin wannan yaƙin? Wa isa mu biya? Wane ne ya ja mana biyan kuɗin tiket ɗin wannan yaƙin? To ba za mu biya ba. Kamar yadda kuma gabaki ɗayan state ɗinsu da suka fito, sai suka fito a lokaci guda ɗaya suka yi cincirindon da abin ya ba al'umma mamaki. Wasu ma suna irin faɗa ɗin nan da murya mai ƙarfi: "Ka tafi jahannama, ka tafi jahannama, ka tafi wuta, ka tafi wuta, ba ma buƙatar ka, ba ma buƙatar ka." Kamar da dai gabaki ɗayan su duk sun ittifaq akan cewa fa ba za su koma ba, dole sai Donald Trump ya sauka, ba sa komawa. Ɗaya ne kawai aka samu bambancin taraddud ɗin kalmomin da ake faɗa na wannan zanga-zangar Minnesota, inda su kuma da suka fito sai suke cewa: "Da kai da su yanzu wane ne ya fi ƙarfi? Da kai da su yanzu wane ne ya fi ƙarfi? Wa aka kayar? Su ne suka kayar da kai, suka kayar da mu, ko kuma mu ne muka kayar da su?" Kuma sai suka ɗora akan mu dai ba za mu biya kuɗin tiket ɗin wannan yaƙin ba. Akan me za mu biya? To me dalilin biyan namu ma? Lokacin da muke fitowa muke ta maganganun cewa alhamdulillahi rabbil alamin, daular musulunci ta canza siyasar duniya, wasu dariya suka ringa mana, suna ganin abin da muke faɗa ba zai yiwu ba. To yau gashi ta kai siyasar da ta yi mata wani irin juyin juyi. Abin da suka so su yi wa daular musulunci, su yanzu gashi yana faruwa da su.
Wato wani abin dariya da ban haushi. Shugaba Trump na Amurka ya ce akwai yiwuwa ya ƙaƙaba ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa haraji na biyan asaran kuɗin yaƙi da Amurka ta yi na makamai, na asaran sansanin sojinta, na asarar rayukan sojojinta. Wato mai magana da yawun fadan shugaban Amurka, White House, wato Karoline Leavitt, ta tabbatar da wannan bayanin na shugaba Trump akan Amurka na yaƙin ne a madadin ƙasashen Larabawa. Kun ji ba? Saboda haka ƙasashen Larabawa za su biya Amurka diya asaran da Iran ta yi mata. Na kawo wannan labarin kusan kwana 5 da suka wuce da aka fara jin kirshin kishin daga fadan White House. To yanzu labarin ya tabbata. Shugaba Trump ya ce ƙasashen Larabawa, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Jordan, United Arab Emirates, duk wa'innan, Bahrain, za su biya ta diya asaran da ta yi na kuɗaɗe, na makamai, na sansanonin sojojinta, ofishin jakadantinta, arzikinta da ta yi asara da Iran ta lalata a yankin Gabas ta Tsakiya. Ta wani shawara za ku ba mu ƙasashen Larabawa? Sun zama bayi, Allah ya kiyaye. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai karko, data mai sauƙi, mai daɗin amfani. Na gode.